Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 30.
High waist blue jeans, shabby coffee colour T-shirt, black band rolled black and white kinome, jakar push ta rataye a kafaɗar. Last look a jikin mirror na tabbatar da na fita yadda nake so. Yau ne ranar da zan zana exam ɗina na ƙarshe a KASU. Rana ta ƙarshe da zan taka ƙafana zuwa cikin makarantar, idan ba da wani dalili ba. Na saka sneaker a kafaɗa baki tare da ɗaukar wayar hannuna na fita. Ƙarfe 9 lokacin da na fita bakin titi, kafin in isa KASU 9:30 ta yi already, don haka exam hall ɗinmu kawai na wuce. Kyakkyawan awanni 2 suka wuce kafin mu fito daga nan. Bankwana muka yi da abokananmu muka wuce gida. Ramla tun a ranar ta wuce Kano za ta je ta fara shirin wucewa Abuja. Ni ma na san lokacin da nake da shi a Kaduna ba mai yawa ba ne kafin in wuce Kano, saboda BUK tuni sun fara lecture ɗinsu. Tun kimanin satuka 2 da suka wuce na koma gida, na samu tarba ta musamman a wajen iyayena. Wata ƙwaryar liyafa suka haɗa min, inda 'yan uwa suka taru wajen taya ni murnar kammala karatu. I didn't expect it, but I was happy and touched. Soyayyar da iyayena suke min abu ne mai matuƙar wahala in iya fayyace musu karatu irin ta. Kwana 2 ina gida bana fita ko nan da can, ina aikin barci. Bayan na huta completely na fara shirye-shiryen wucewa BUK tare da iyayena. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 na yamma tafe muke akan titin da ya ɗauki hanyar fita Kaduna zuwa Kano. A cikin motar Daddy Hilux tare da Mommy, Anty Uwani da Sultan. Duk wasu abubuwan da zan buƙata suna bayan motar da muke ciki. Komi game da karatuna ya riga ya hattama. A waje guda abin ya rage akwai shine shiga ɗakin ɗaukar lecture a gobe Litinin. Anty Uwani da Mommy bakin su ya ƙi rufewa wajen bani lecture akan zamantakewa cikin makaranta. Rayuwa ce da zan haɗu da mutane da ban sani ba kuma in yi rayuwa da su. Nasihohi da shawarwari dai. Mun shiga cikin BUK da misalin ƙarfe 5:30. Mommy da Anty Uwani suka taya ni shirya ɗakin da aka bani. Mun samu occupant ɗaya a ɗakin, luckily Musulma ce kuma Bahaushiya, da alamun kuma za ta yi kirki. Su Mommy suka taya ni gyara kayana da ta hattama su waje guda. Sai bayan sallar magariba sannan suka juya ni da Firdausi, roommate ɗina, muka musu rakiya har parking lot. A gabanmu Daddy ya ja motar suka tafi muna ɗaga musu kallo. Ina kallon su har motar ta ɓace mana daga gani. Iyayena suka tafi suka bar ni, baƙon gari, baƙon waje again for the second time. Na kai yatsana na ɗauke siririyar ƙwallar da ta tarar min a ido. Wannan yana ɗaya daga cikin challenge da ƴa mace take fuskanta a rayuwar wannan temporary ne ma fa, zan iya zuwa in gansu a duk lokacin da na ga dama, duk kuma na bushi iska. Ina ga na yi aure kuma. Muka juyo muka koma cikin hostel. Firdausi na min dariyar kukan da nake. Sallah muka yi, na ci abinci, na jira aka kira isha'i na yi kafin na yi shirin kwanciya bacci. Na kwanta, sai da na janyo waya kafin na ga alamun shigowar saƙo. Ban san yaushe ya shigo ba, amma ina tunanin lokacin da nake sallah ne. Zuciyata ta shiga bugu da tsallen murna lokacin da na ga saƙon daga Abbu yake. Yaushe rabon in ji muryar shi? Tunda muka fara exam ya daina kirana, sai dai yana turo min text akai-akai. Yau ma dai kamar ko da yaushe, ko in ce ko a wane lokaci, ya nake, ya su Daddy na, ya ƙara min da lale maraba da zuwa makarantar BUK. Sai abu ɗaya da ya ƙara cewa kar in saba da zaman hostel ɗinsu da wuri, saboda soon, very soon zan bar hostel ɗin. Saboda yana dawowa zai ɗauke ni daga hostel ɗin nan. Na turo baki kamar yana ganina, wai ya ɗauke ni kamar wata 'yar tsana. Sai kuma na kwashe da dariya ina birgima a kan gadona. Abbu bai san cewa ni ma jiran dawowar tashi nake yi ba ne ko me. He keep bragging about it. Ko da yaushe cikin zancen in jira dawowar shi yake, making me go serious akan me zai faru idan ya dawo ɗin. Ina lissafe da kwanan wata ya ɗaura akan wata 4 ɗin da ya ce zai yi. Momi ta kira ni muka gaisa tare da tambaya ta ya yanayin wajen. Na ce mata lafiya. Ba mu yi wani hira ba saboda yadda nake jera hamma. Ta ce in je in kwanta kawai. Nan muka Yi sallama tare da kashe wayar. Addu'ar kwanciya bacci na yi tare da lumshe idanu. A tunanina bacci zai kwashe a take saboda yadda na gaji, amma ina. Rayuwata a gidan Abu, iyalin shi da shi kanshi tun daga ranar da na fara ganin su har zuwa yau ta fara min yawo a idanu. Na yi juyi akan gadona a karo na barkatai, ina tambayar kaina tambayoyin da na kasa samun amsar su suma a karo na barkatai. Will it be okay? Zan iya kuwa? Muna fitowa daga lectures masallaci na shiga na yi sallar la'asar, daga nan na wuce falo garden. Anty Amina tana zaune a ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada, tana hango ni ta fara waving ɗina tana murmushi, nima murmushin na yi na ƙarasa gare ta. Kujera na ja na zauna ina fuskantar ta, na gaishe ta, ta amsa tana tambaya ta abin da nake so a kawo min. Na ce a bani egg roll da lemu, da tun safe da zan fita da na sha shayi ban ƙara komai cikin cikina ba. Aka kawo mana egg roll, meat pie, burger da lemon peach. Anty ta kalle ni ta ce, "Allah ya sa ban takura miki ba da na ce ina son ganin ki." Na yi saurin girgiza mata kai, "Haba, ko kaɗan wallahi." Ta yi murmushi tare da gyara zamanta a kan kujera. Da farko ban yi niyyar sa baki ba akan maganar wannan, sai dai ina ga lokaci yayi da ya kamata in saka baki. Ba shishshigi nake miki ba, amma ina so in ji inda maganar ku ta kwana. Na dube ta cikin mamaki, "Anty, wace magana kenan?" Ta ce, "Maganar ku da Ibrahim mana." Sai da na kusa zub da abin da na sa a bakina saboda maganar da na ji. Cikin bazata ta miƙo min tissue na goge bakina tare da korawa da ruwa. Anty Amira ta ce, "Sorry idan baki so haka ba." Kai kawai na girgiza mata, amma a ƙasan raina ina mitar me yasa dan kawai Abu yana son aurena sai kowa cikin danginsa ya sani. Kamar wadda take karanta mind ɗina ta ce, "Kada fa ki yi zaton Ibrahim ne ya gaya min ko ya turo ni, ba shi ba ne. Kwanakin baya dai ya taɓa neman shawarata akan cewa yana so ya aure ki nake gani. Na ji daɗin hakan sosai wallahi. Abu ne wanda ya jima yana min amsa kuwwa a cikin kaina. Tun ranar farko da na fara ganin ki Nafisa, na yi wa Ibrahim sha'awar kasancewar ki matar shi. Sai dai sanin halin Ibrahim ya sa na kame bakina na yi shiru. Ba tun yau ba nake mishi maganar ƙara aure, amma sam ya wawantar da maganar. Ba ni kaɗai ba, Hajiyar mu ma ta yi nata ƙoƙarin ganin irin zaman da yake yi da matar shi, but no. Amma jiya da kanshi ya zo yana ce min yana sha'awar ƙara aure, na san cewa da gaske yake. Ibrahim baya nuna buƙatar akan abin da ya san baya so, musamman akan zancen nan Nafisa. To kuma tun daga lokacin har yanzu ban sake jin yayi magana game da hakan ba. Last time da na mishi maganar ma sai ya sake wawantar da ita. Ni kuma gaskiya na kasa mantawa da zancen shi, yasa na ce bari in tuntuɓe ki da kaina in ji." Na yi shiru tare da sadda kaina ƙasa, in ce me, tunda ni a karan kaina ban san ya muke ciki ba. Anty Amina ta kamo hannuna ta riƙe cikin nata. Na so ganin rayuwar ƙanina ta yi haske, ya samu farin ciki da kwanciyar hankali a cikin rayuwar auren shi. It has been good 13 years tun auren shi da Mubina. Aure ne aka musu na zumunci, ita ɗiyar wani abokin Alhajin mu ne. Tun daga auren su Ibrahim ya rasa farin cikin shi. He was young, amma bai ɗanɗana abin da matasa kamar shi suke ɗanɗana idan suka yi aure ba. Ya rasa jin daɗin yarintar shi a wajen yarinyar da bata san darajar shi ba saboda kawai bata son shi a matsayin Ibrahim namiji. Ya haƙura da auren dole ɗin da aka mishi, amma ita ta kasa haƙura. A wajen Mubina ne kaɗai na karya maganar Bahaushe da ya ce duk ƙiyayyar da mace take wa namiji, da sun fara haihuwa take dawowa so. A gare ta kam sai ƙiyayyar ta koma har kan 'ya'yan shi. You will believe me Nafisa, lokacin da ta samu cikin Abdullah, da ƙyar ta iya haife shi. Allah ne kawai ya nufa zai zo duniya, amma sai da ta yi attempting ɗin zubar da ciki sau biyu. Haka aka zo aka sha ɗabi da cikin Ƙasim. Daga haihuwar Hafsat ta je aka saka mata loop a cikinta ba tare da sani ko yardar Ibrahim ba. Bata ɗauke mu a tsiyar komi ba, sai mu haɗu da Mubina a hanya, idan ba dama ta gani ba, ba za ta mana magana ba. Idan mu mun mata sai ta ga dama Take amsawa. Babu yanda ba mu yi da Ibrahim ba akan ya ƙara aure, amma ya ƙi, ya ce baya so ya ci amanar da marigayi mahaifin Mubina ɗin ya bar mishi akan ya kula da ita da farin cikinta. Shi ganin shi cin amana ne idan ya ƙara aure. Haka Ibrahim ya rayu tsayin shekarun nan, ya danne farin cikin shi saboda matar da bata san yana yi ba, wadda bata appreciating ɗin shi ba, danginsa har ma da 'ya'yan shi. Wallahi baki ji farin cikin da na yi ba lokacin da na ji ya cewa ya shirya fitowa daga cikin uƙubar da ya sa kanshi a ciki ba. Shi yasa kwata-kwata na ji na kasa yin haƙuri in zuba ido ki kuɓuce masa, Nafisa. Jikina gaba ɗaya yayi sanyi. Ban taɓa sanin cewa irin rayuwar da Abu yayi ba kenan ko ma yake kan yi. Anty Mubina kam wace irin mace ce? Anya akwai sauran mata irin ta duniyar mu ta yanzu? Anty Amina ta shafa hannuna tace, "Kin yi shiru, baki son shi ne ko kuma ya miki tsufa?" Na girgiza kaina ina ɗan murmushi. Ban taɓa mafarkin kasancewar wani mutum a matsayin mijina ba sai Abu. Anty farin ciki da na hanga a cikin idanuwanta abun baya misaltuwa. Na sadda kaina ƙasa cike da kunya, ina jin kamar ƙasa ta tsage in shiga. Tace, "Amma me yake hana ki cika burinki?" Nace, "Ina jin tsoron abin da zai je ya zo ne. My mom seem to be strictly against it. Sannan ban san me zai je ya zo ba a rayuwar auren Abu da Anty ba. Bana son abin da zai tarwatsa musu rayuwar auren su da kan iyalin shi." Anty tace, "Believe me, Nafisa, you are not. Allah kaɗai ya san iya ceton ran da zaki yi. Wallahi babu abin da zai faru a rayuwar gidan Ibrahim sai ma farin ciki da na san zai wanzu insha Allah. Ke kaɗai ce wadda zaki iya yin wannan aikin saboda na tabbata Ibrahim yana son ki. This first time in my life da na ga Ibrahim wanting something very badly kamar ke, na tabbata idan ya rasa ki sauran rayuwar shi will be shattered to pieces. Na ji daɗin wannan lamarin sosai. Ina tabbatar miki da cewa you are the perfect match for Ibrahim. You suit each other. Na tabbatar da zai kula da ke da zai so ki. Kada ki yi zaton saboda shi ƙanina ne wai nake koɗa shi. Ba haka ba ne, saboda na yarda da Ibrahim, na kuma yarda da halayen shi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Insha Allah ba za ki taɓa yin nadamar auren Ibrahim ba. Kamar yadda na tabbatar za ki kasance a cikin farin ciki matuƙar kina amsa sunan matar shi. So dear, stop holding yourself in and just go for it. Ki yi abin da kike son yi kafin lokaci ya ƙure miki. Allah ya albarkaci rayuwarki." Na sadda kai ƙasa ina jin wani irin confidence da ƙwarin gwiwa yana shiga ta. Insha Allah ba zan ƙara riƙe kaina ga yin abin da nake son yi ba. Yardar Allah zan zama mallakin Abu tun kafin ya suɓuce daga hannuna. Ya sa in tagayyara. Anty Amina ta ƙara bani shawarwari kafin muka miƙe muka fita daga cikin garden ɗin har inda ta yi parking ɗin motar. Na raka ta, ta buɗe motar ta shiga, ta miƙa hannu baya ta ɗauko leda mai ɗauke da tambarin kamfanin Shoprite ta miƙo min. Na so noƙewa in ƙi karɓa, amma ta kamo hannuna ta ɗora min ledar a tafin hannuna, dole na karɓa tare da mata godiya. Ta ce, "Babu komai, Amina, and please make sure to meet it very fast." Na sadda kaina ƙasa.